Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwanton Ɓauna, wallafar Nana Halima. Washe gari ta kama ranar Talata, akwai zaman fada da safe. Duk wani mai mukami a masarautar Katagum ya hallara, an yi gaisuwa, kowa ya watse. Wanda za su nufi ofis sun nufa. Bayan an tashi daga fada, mai martaba ya nemi ganin Asad. Lokacin har ya tafi kamfani, ya dawo ya amsa kira. Shi kaɗai ne a zaune kusa da shi kamar ko da yaushe. Dan in zai gana da shi bai cika zama da wani ba. Ya kalle shi ya ce, "Asad, akan batun matarka ne. An jima jirgin ku zai tashi zuwa Cairo, ya kamata ka fara shiri." Gaban Asad ne ya faɗi dan bai yi tunanin abin zai zo da sauri haka ba. Ya furta, "Allah ya ƙara maka lafiya. Ni ba ni da vizar Egypt." Mai martaba ya ce, "Na sani ai, shi yasa na saka aka yi maka komai ta hannun Haidar. An jima da ƙarfe 4 za ku tashi, ka je ka fara shiri. Ita ma ka sanar da ita, na dai sanar da mahaifinta, amma yana da kyau kai ma ka faɗa mata. Gwara ku je a sama mata lafiya ko?" Asad ƙirjinsa duka yake yi, kansa na ƙasa, ya kasa ɗagowa shuɗewar wasu sakanni kafin ya ce, "Abba, mama." Mai martaba ya zuba masa idanu yana kallon sa cikin burgewa. Ya jima bai ga yaro mai ƙarancin shekaru kamar sa wanda yake da tsananin biyayya ga iyayensa kamar Asad ba. Yana gujewa ɓacin ransu ko kaɗan, baya so ba kuma ya ƙaunar hakan ta faru ko kaɗan. Yana iya haƙura da farin cikinsa saboda nasa farin cikin. Yana yin abin da suke so ko da shi ba shi yake so ba. Shi yasa a wannan lokacin yayi alƙawarin samar masa da abin da yake so a karon farko a rayuwarsa. Cikin taushin murya ya ce, "Zaki, kwantar da hankalinka. Komai zai zo da sauƙi. Mamanka ba za ta yi fushi da kai ba, ka je ka yi abin da na ce kawai." Shiru ya yi na wani lokaci kafin ya miƙe ya fita, jikinsa a sanyaye matuƙa. Azahar ta yi lokacin ya shiga masallacin gidan ya yi sallah, kana ya koma ciki ya tsaya gaban kayansa yana tunanin wanda zai ɗauka domin tafiya da su. Numfashi ya fesar ya lumshe idanunsa, ya rasa ma abin da zai yi. Kalaman mama ne suka dawo masa cikin kansa, ya koma gefen gado ya zauna ya dafe kai, yana ji kamar ya kurma ihu saboda tsaka mai wuyar da yake ciki. Mama ta ce kar ya yi, mai martaba ya ce ya yi, nawa zai ɗauka, nawa zai ajiye? Haidar ne ya shigo, ganin yanayin da yake ciki bai kula shi ba, ya jawo madaidaiciyar jaka ya fara zuba masa kayan da duk wani abin da zai yi amfani da su ya zuba a ciki kamar Asad ɗin ne ya haɗa. Ya zuge zip ɗin jakar ya kalle shi ya ce, "Ga automatic wheelchair a bayan boot ɗin motarka, zai fita ya amfani da shi saboda tafiyar airport. Tunda ba private jet za ku bi ba." Haidar, ta ya zan iya tafiya mama bata nan? Ka sani mama bata santa kuma bata goyon bayan aurenta. Me yasa zan zaɓe ta na bar mama? Ya faɗa a raunane yana kallon sa. Haidar ya ce, "Ita wace ce da zaka zaɓe ta ka bar mama? Ba zaɓin ta kai ka bar mama ba, ka ɗauki abin da kake so ne kawai a karo na farko. Na tabbatar kuma maman za ta duba abin da ka bari na baya saboda ita, kuma za ta yi maka adalci a karo na farko. You never understand," ya furta yana dafe kansa domin shi kaɗai ya san fitinar da hakan zai haifar. Haidar ya ce, "Yanzu kenan umarnin Abba ne ba za ka iya cikawa ba?" Kallonsa ya yi, shi ma ya kalle shi ya ce, "Gashi kuwa kana ƙoƙarin bijirewa bayan shi ma umarnin ya baka." Jin hakan sai ya sauke numfashi, ya tashi jiki a sanye ya shiga banɗaki, shi kuma ya fita ya ƙyale shi. Ya jima sosai sannan ya fito ya yi wanka. Ya shirya cikin ƙananan kaya. Ya yi kyau sosai kamar baturen Amerika. Ya shiga ɗakin karatunsa ya ɗauki littattafan da ya san zai nema ya zuba a cikin jaka ya kalli agogo. Ƙarfe 3 ne na yammaci, ya rage awa 3 kenan jirgin su ya tashi. Kan gadonsa ya kalla ya ga fasfot ɗinsa da na Rauda, babu na iyayenta. Bai damu ba, ya ɗauka ya saka a aljihu. A lokacin Haidar ya shigo yana kallon sa ya ce, "Wow, ango kayi kyau." Bai iya cewa komai ba. Haidar ya ɗauki jakar ya ce, "Mu je na saka ka a mota. Tare za mu je, in ya so sai na dawo da motar taka gida." Asad ya ce, "Ina Aliyu da Suhaima?" "Suhaima suna Kano da mama. Aliyu kuma ka san yana wajen 'yan matansa yanzu aiko?" "Yanzu haka zan tafi ban yi wa mutanen gida sallama ba?" Haka Abba ya ce. Shiru yayi bai ce komai ba. Haidar ya fita ya bar shi don ya san idan ya biye masa sai su ɓata lokaci har a yi missing flight. Rufe ɗakin yayi ya zare makullin ya saka aljihu. Yana juyowa Hafiz ya shigo falon yana faɗin, "Asad, tafiya ba sallama?" Asad ya kalle shi ya ce, "Urgently ne, ban shirya ba." Hafiz ya ce, "Allah ya dawo da kai lafiya." "Amin," ya furta yana yin gaba, shi ma ya bi bayansa. Mota ya shiga, Haidar ya shiga mazaunin driver ya ja suka fita daga cikin masarautar. Kewa tana mamaye zuciyar Asad. Ya juyo ya kalli gidan yana ji a jikinsa kamar ya fita kenan har abada. Numfashi ya sauke lokacin da ya daina hango gidan, ya lumshe ido yana jin jikinsa wani iri. Haidar ya kalle shi ya ce, Ya na ga kana kallon gidan kamar ba za ka dawo ba? Bai ce komai ba, suka ɗauki hanyar gidan su Rauda, yana jin sa wani iri kamar ba shi ba, har suka ƙarasa ƙofar gidan suka faka. Haidar ne ya kalle shi ya ce, "Mu je ciki ko?" Asad kamar zai yi magana sai kuma ya fasa ya fito. Haidar ya buɗe bayan motar ya ɗauko kujerar. Ko me ya tuna sai kuma ya mayar da ita baya ya kulle boot ɗin suka nufi cikin gidan. Yana zaune dukkaninsu da alama duka 'yan gidan suna nan suka tsaya ba su shiga ba. Sai ga baba ya fito, suka gaisa ya yi musu iso zuwa ciki. Da sallama suka shiga cikin gidan suka amsa baki ɗaya. Shi dai Asad bai kalle su ba, ya gaishe su duka suka amsa, daga nan ya yi shiru bai sake cewa komai ba. Haidar ya ce, "Mama za su wuce airport, lokacin tashin jirgin su ya kusa, har lokaci ya ƙure." Umma ta sauke numfashi ta kalli Rauda da take zaune cikin doguwar riga ta baya mai mayafi cikin kayan da aka siyo mata da baba ya ba da kuɗin, fuskarta a cushe ba za ka bambance yanayin da take ciki lokaci guda ba. Umma ta kalli Asad da kansa yake ƙasa ta ce, "Amana ce ga ta zan damƙa maka a hannunka. Na sani ka fi ƙarfin Rauda ta kowanne ɓangare, amma kuma kana naka ne Allah yana nasa. Dukkaninmu ba mu taɓa kawo hakan ba ko a mafarki. Sai gashi ta kasance ana kiran ku matsayin ma'aurata a yanzu. Don Allah ka duba Allah ka riƙe Rauda hannu bibbiyu, kai ne gatanta, ka ce kana son ta a haka, kar wata rana ka tuna da asalinta ka yi mata wani abun. Gata nan amana ce a hannunka, ka riƙe min ita da kyau don Allah. Kar ka bari wani abin ya same ta." Yanda Umma ta yi magana da sanyi kamar za ta zubar da hawaye sai zuciyarsa ta karye. Nan take ya ji anya bai yi kuskuren nuna yana son ta ba kuwa, duba da irin yanayin gidan da yake ciki. Da a ce bai furta yana son ta ba, da yanzu ba aura masa ita ba. Tabbas ya san ba za a ƙyale ta ba. Ba za a rasa wanda suke neman su ga sun mata wani abun ba kawai don a raba su. Sai yake ji a zuciyarsa ina ma ya danne bai nuna ba ko don ta zauna lafiya ita da iyayenta. Yanzu idan wani abin ya same ta shi yaya zai yi kenan? A sanye ya kalli Umman ya ce, "Insha Allah mama, kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru." Maganarsa ta fita kamar ko da yaushe a tausashe kuma a ƙasa. In ba nutsuwa kai ba, ba za ka ji me yake cewa ba. Sosai Umma ta ji daɗin abin da ya ce, ta ce, "Na gode sosai. Allah ya ba da ikon riƙe ta, ya zamar da dukkan wani abin ƙi a zaman ku na tafiyar ku da dawowar ku." Da amin Haidar ya amsa, shi kam a ciki ya amsa. Haidar ya kalli agogon hannunsa ya ce, "Lokaci na tafiya, yana da kyau mu je ko?" Tare aka miƙe, shi da Haidar suka yo gaba, kafin su su fito ma har sun shiga mota. Yayi Ummi ce take taimakawa Rauda tana tafiya, fuskar ta duk ta jike da hawaye, ta kuma kasa tantance kukan me take yi, na farin ciki ne za ta samu lafiya ko kuma kukan tausayin kanta take yi. Lokacin da suka isa bakin motar, aka buɗe mata bayan motar ta shiga. Haidar ya ce, "Amma ba sai ta shiga da su ba. Akwai abin da za ta yi amfani da shi idan mun fita." Ya faɗa yana kallon Yaya Ummi. Ganin za ta saka sandunan a cikin motar. Yaya Ummi ta kalle ta tace, "Don Allah ki daina kuka Rauda, kamar baki karɓi kaddara ba, da kanki kika ce min kin daina kuka, me yasa kuma kike yi a yanzu? Don Allah ki daina kin ji, tafiya ce ta ɗan lokaci za ku yi ta ku dawo gida, ba tarewa kika yi gaba ɗaya ba. Ki yi haƙuri, ban san me kike ji ba, amma na san da ciwo abin da kike ji, shi yasa na ce ki yi haƙuri." Kai kawai Rauda ta ɗaga mata bata iya cewa komai ba. Asad da yake tsaye ya kalli su baba da murmushi a fuskarsa ya ce, "Sai mun dawo." Baba ya washe baki ya ce, "Allah ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya, ya ba da lafiyar da aka je nema." Da Amin ya amsa ya buɗe gaban motar ya shiga, suka ja mota suka bar ƙofar gidan. A daidai wannan lokacin sautin kukanta ya cika motar. Shiru motar ta yi babu mai magana, sai kukan da take yi sosai, babu wanda ya ce mata komai. Dan dama kuka dole ne ta yi shi. Lokaci ɗaya ba tare ta shirya ba a raba ta da iyayenta, ai dole ne ta zubar da hawaye. Wayar Asad ce take ƙara, duk hankalinsa baya jikinsa, kukan da take yi yana damunsa, har ta katse bai ji ba. Aka kuma kira, Haidar ya kalle shi ya ce, "Relax Mr. Man, ana kiranka." Ɗauko wayar yayi ya duba, gabansa ne ya faɗi ganin sunan mama yana yawo akan sikirin ɗin wayar tasa. Daurewa yayi ya ɗauka, ya saka a kunne, sai ya ji tana faɗin, "Asad, kana ina yanzu?" Shiru yayi kana ya ce, "Ina hanyar Bauchi, zan je airport." "Airport ka yi mai a can?" Shiru yayi bai amsa ba ta kuma cewa, "Ko Kano za ka zo?" Nan ma bai bata amsa ba. Sai ta ja tsaki ta ce, "Ba na son rashin hankali, ina yi maka magana ka yi min banza. Wani lokacin shirin nan naka na iskanci ne, in kana son magana kana yi, ai na lura da hakan." Ya buɗe baki zai yi magana ta ce, "Ko me ka je a airport ka tsaya, yanzu jirgin su Jidda zai sauka. Ka kai su gida ita da mom ɗinta, kar ka ce mun kuma wani abun ya tsayar da kai." Tana faɗin hakan ta yanke kiran don a tunaninta ba ƙasar zai bari ba, don ta san baya barin ƙasar sai ta sani. Sauke wayar yayi daga kunnensa ya kalli Haidar da yake tuƙinsa ya ɗauke kai, bai ce komai ba har suka isa airport ɗin.
Mintuna 30 ya rage jirgin su ya tashi suka fito daga motar. Haidar ya fito da jakunkunan su, ya fito da kujerar ya tura wa Asad alamun ya fito da ita. Buɗe gefenta yayi, har lokacin kanta na kan cinyoyinta tana kuka mai sauti. Ya kasa yi mata magana, ya kuma kasa taɓa ta, balle ta ɗago ya yi mata alamar ta sako. Ya tsaya cak kawai yana kallon ta, ya rasa me zai yi. Haidar ganin yana ɓata lokaci ya ce, "Asad, lokaci yana tafiya fa." Kamar ba zai yi ba sai kuma ya miƙa hannu a hankali ya bubbuga kafaɗarta. Tana jin sa ta yi masa banza don ta yi alƙawarin in dai ba zai yi magana ba wallahi ba za ta fito ba. "Rauda," ya furta cikin sassanyar muryarsa wacce ta ratsa shi balle kuma ita kanta da aka kira sunan nata. Babu shiri ta ɗago da kanta tana kallon sa da idanuwanta da suka jike saboda hawaye, shi ma kuma ita yake kallo. Ya mutsa fuska yayi ganin yadda hawaye ya ɓata mata fuska, idanunta sun yi jajir. Da hannu yayi mata alama da ta goge idanunta, ya nuna mata kujerar da alamun ta sako. Bata motsa ba sai kanta da ta mayar ƙasa. Ya matsa sosai kusa da ita, ya riƙe hannayenta duka ya fito da ita, ya zaunar da ita da kansa akan kujerar, ya kulle ƙofar motar, ya danna madannin tafiya a jikin kujerar, ta fara tafiya a hankali, shi kuma yana bayanta, Haidar kuma yana jawo musu jakarsu. Kusa da shi Haidar ya koma yana dariya yana faɗin, "Wannan ita ake kira da silent love." Bai kula shi ba har suka shiga ciki, aka duba jakarsu kamar yadda ake yi, suka shiga ciki. Haidar ya ɗaga musu hannu yana murmushi, zuciyarsa cike tab da farin ciki ya juyo. Ware idanu ya yi lokacin da idanunsa ya faɗa kan na Mom da Jidda, dukkaninsu a firgice, da alama sun ga wucewar Asad da Rauda, sai ya basar ya maze, ya ɗauko izzar da ya ajiye ya ɗora wa zuciyarsa. Ya kalle su ya ce, "Mom, ke ce?" Ta kalle shi ta ce, "Haidar, wa nake gani kamar Asad?" Haidar ya ja lumfashi kana ya ce, "Shi ne." Jidda ta ce, "Ina za shi? Kuma kamar shi da wata nake gani, wace ce ita?" Haidar ya ƙare mata kallo kana ya taɓe baki ya ce, "Ki tambaye shi." Yana faɗin hakan ya fita daga wajen ya bar su da tunanin wace ce da kuma inda Asad zai je. Bayan mama ta sanar da su shine zai zo ya ɗauke su. Ina ya je? Shi da wa suka gani sun tafi? Babu mai ba su amsa, dole Mom ta yi kwafa suka fito suka tafi. Asad kuwa suna wucewa ba su tsaya ba. Daman jirgin su yana ƙasa, motar da za ta kai su ga inda jirgin su yake suka shiga. Babu jimawa sai ga sa inda jirgin yake. Fitowa ya fito da ita, dama jakarsa an auna ta, sai sun je wancan jirgin za su ɗauke ta. Suna tafiya a hankali har suka isa step ɗin jirgi. Kallonta yayi ya ga kamar a tsorace take, sai ya riƙe hannunta guda ɗaya ya matsa. Ta ɗago ta kalle shi ba tare da yayi magana ba, ya girgiza mata kai kawai ya saki hannun, ganin mara lafiya ce, kujerar ba za ta iya hawa kan step ba. Sai aka nufi ɗaya ƙofar da ita. Rauda duk ta ruɗe ta gigice, a tsorace take matuƙa, ji take kamar ta saki fitsari saboda tsoro. Yana zaune kusa da ita yana kallon yanayin fuskarta sai yayi murmushi, haka kawai yake jin nishaɗi. Ya riƙe hannunta guda ɗaya kamar ɗazu, ita ma sai ta ƙi kallon sa. Taushin hannunsa na ratsa ta, amma ta jure bata kalle shi ba har aka sanar da tashin jirgin su. Ihun da jirgin ya fara yi alamun tashi ne ya ga ta rintse ido ta ƙwace hannunta, ta toshe kunnenta da sauri. Ya ɗauki abin da aka tanada don toshe kunne ya saka mata, sai ta ji bata jin ƙarar sosai. Ta kalle shi, ta ga ba ita yake kallo ba. Lokacin jirgin ya fara gudu a ƙasa kafin ya ɗaga ya lula sararin samaniya. Tashin da ya yi ta yi gefe ta faɗa kafaɗarsa, sai ya riƙe ta a haka bai sake ta ba har sai da ya tabbatar sun yi nisa a sama, sannan ya cika ta ta koma ta zauna tana raba idanu tana kuma hawaye har lokacin. A ɓangaren su Mom kuwa ko ta kan Haidar ba su bi ba, drop ɗin mota suka ɗauka zuwa Katagum, jikin Mom har rawa yake yi, burinta ta isa gida ta kira mama ta ji ina Asad ya tafi, sannan shi da wa suka tafi. Tun a compound ɗin gidan take mata waya bata ɗauka ba, har ta hau saman gidanta, sai a sannan ne mama ta ɗauka tana faɗin, "Sadiya, kin san ina cikin jama'a." Mom ta ce, "Abu ne na gaggawa Fulani, shi yasa ni dame ki da waya. Ina Asad ya tafi? Na gan shi a airport a ɓangaren international, alamun ƙasar zai bari. Sannan wace ce wacce na gansu tare da ita?" Mama ta ce, "What? Asad da wata kuma sun bar ƙasar nan? Anya kuwa shine?" "Shine mana, bayan Haidar da na gani kuma shine ya kai sa airport ɗin ma, kuma na gan shi shi ma ya ganni. Sadiya, relax, babu inda Asad zai je ba tare da ya faɗa min ba. Sannan kuma wace ce zai yi tafiya da ita? Sai dai idan Aliyu kuka gani amma ba Asad ba." Mum ta yi shiru tana girgiza kanta cikin amincewa da maganar mama. Tabbas Aliyu ta gani da wata budurwar tasa ba Asad ba. Haidar ya raina mata hankali ne kawai. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Haka ne fa kuma Fulani, duk na tsorata ne wallahi. Kar da je ko Asad ɗin ne har waɗancan talakawan sun fara canja masa tunani yana yin abu baki sani ba." Mama ta yi dariya ta ce, "Ƙaryarsu ta sha ƙarya. Ai ni na fi ƙarfin su wallahi, tunda na yanke alaƙar nan da ke tsakaninsu ta riga da ta yanku. Tunda na ce a bari na san an bari.
Tunda na ce ba na so, na san shi ma yanzu baya so. Ta kowane ɓangare na mamaye ko ina. Ko kara na ajiye Asad bai isa ya tsallake ba, sai na ba da umarnin hakan. Zancen waccan 'yar talakawar kuma aiki ɗauka ya zama tsohon labari. Mom ta ce, "An gama, ranki ya daɗe. Ma yi magana an jima, ki huta lafiya." Ta faɗa tana yanke wayar, ta bi ta da kallo a bayyane ta ce, "Saura lokaci kaɗan ya dawo a bayan hannunki ba tafin hannunki ba. Idan na fara sarrafa Asad baki isa ya saurare ki ba, daga ni sai Jidda kawai zai dinga gani. Rabi'a ta kenan, sai kin yaba wa aya zaƙinta, zumuɗin zama uwar sarki zai bar zuciyarki, domin a zahiri zaki zama uwar sarki, a baɗini kuma ni ce uwar sarkin, domin komai sai abin da na ce za a yi. Zan nuna miki a wannan fannin na dame ki na shanye, wallahi sai Jidda ta zamar miki ciwon ido a cikin gidan nan. Ki kiyaye haɗuwar mu," ta faɗa tana murmushi tare da kallon wayarta kamar da maman take magana. Ɗaya daga cikin manyan hotels ɗin da ake ji da su a cikin garin Cairo, wato babban birnin da ke cikin ƙasar Egypt, suka sauka. Duk da kasancewar dare yayi, amma haske tarwai ko ina kamar rana, fitilu sun haske ko ina, ba za ka ce dare ba ne sai ka kalli sararin samaniya. Babban falo ne guda ɗaya mai ɗauke da ɗakuna guda biyu manya, babu abin da babu a cikinsu, girmansu kuwa ba a cewa komai. Tunda suka shiga falon take ware idanuwa take kallon falon don bata taba ganin irinsa ba a rayuwarta. Shi yasa take kalla ko don ta kashe kwarkwatar idanunta. Yayi kyau sosai, komai na ciki blue ne, hatta carpet ɗin da komai na cikinsa blue ne. Asad zama yayi a gefen kujerar da ke ɗaya daga cikin kujerun. Ya shafa aljihunsa yana neman wayarsa amma ya ji babu ita. Ya miƙe tsaye yana duba jikinsa amma babu wayarsa a jiki. Dafe kansa yayi ya kalli Rauda da take ƙarewa falon kallo har lokacin. Ya ga wayarta akan cinyarta ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya ɗauki wayar, sai a lokacin ne ta kalle shi amma ba ita yake kallo ba. Ya danna namba ɗansa ya kira. A kashe yake jin sim ɗin nasa, ya ja ƙaramin tsaki ya ajiye wayar tata. Ya kama ƙugu ya riƙe yana kallon wani wajen daban dan ya san ya yarda wayar a wani wajen. Jiyowa yayi ya kalle ta, suka haɗa idanu, ta ɗauke kanta, bai ce komai ba ya ja jakarta zuwa ɗaki guda ɗaya. Ya ajiye, yana fitowa ya nuna mata ɗakin da hannu, bai ce komai ba ya fita da sauri. Da kallo ta bishi ta sauke ajiyar zuciya, ta ce, "Allah gani gare ka, ka kawo min ɗauki da gaggawa." Ta faɗa tana danna inda ya danna ɗazu, kujerar ta fara tafiya. Da yake babu tudu har ta zo ƙofar ɗakin. Tsayawa ta yi tana kallon kanta a ƙaton madubin da yake dogo, ta yi murmushi a bayyane ta ce, "Rauda a Cairo." Shiga ɗakin ta yi lafiya, babu wani abin da ya tokare ta. Kan bala'i, abin da ta farta kenan ganin ɗakin har ya fi falon ma kyau, ta bi shi da kallo, babu abin da ya ɗauki hankalinta sai wata taga ta glass doguwa wacce take hango titi, motoci suna ta wucewa, ko kana zaune ba sai ka tashi ba. Kallon ɗakin take yi tana tafiya a hankali har ta isa wata ƙofa da take tunanin ban ɗaki ce, ta buɗe. Girmansa da kyawun ban ɗakin ta shagala da kallo kafin ta samu damar cire kayan jikinta ta yi wanka. Tana iya tsayawa da ƙafa ɗaya, hakan ya saka ta tsaya ta yi wankanta da ƙafa guda. Sai da ta gama ta ga towel da yawa a ma'ajiyarsu sai kamshi suke yi, ta ɗauki guda ɗaya ta ɗaura tana faɗin, "Wai ni ma irin 'yar gayen nan ko? Ikon Allah kenan, wai Rauda ce yau a wata ƙasar ba Najeriya ba." Zama ta yi akan kujerar tata ta fito, ta koma bakin gado, ta sauka akan kujerar ta zauna a gefen gado, ta buɗe jakarta tana dubawa. Dogayen riguna ne masu mayafai da riga da wando. Shi yaya Ummi ta zuba mata a ciki, sai na bacci dogaye guda biyu, sai kuma wasu ƙananu da ke ciki. Ta ɗauki doguwar rigar ta sanya, ta saka turare mai ƙamshi, ta hau kan kujera tana kallon ɗakin da tunanin ko ina ne alƙibla. Wata takarda ta gani da take nuna gabas, ta juya kujerar ta tayar da sallar magariba da isha'i. Ƙasar ta yi bayan ta idar ta ji bacci na ƙoƙarin kama ta, ga kuma yunwa da take ji a cikinta. Agogo ta kalla na ɗakin ta ga ƙarfe 1 ne na dare. Hamma ta yi ta koma kan gadon ta zauna, sanyin AC na ratsa ta, amma rashin sabo da tsoro ya hana ta kwanciya. Wayar ta take gefe ta gani ta ɗauka tana duba namban da ya kira ɗazu. Ta danna namban sai ta ga ta yi kama da namban da aka taɓa kiranta. Ga kiran nan ma yana nan da adadin lokacin da aka ɗauka ana wayar. Hakan ya tabbatar mata da lallai nambar ce. Ajiye wayar ta yi ta ce, "Kenan dama shine ya kira ni?" Ƙarar buɗe ƙofa ya saka ta kalli wanda ya shigo. Ta gan shi ya canja kaya zuwa ƙananu marasa nauyi. Hannunsa riƙe da ledar abinci ya ajiye mata a gefenta ba tare da yayi magana ba ya juya zai fita ce, "Baka ji ba." Cak ya tsaya kafin ya juyo. Ya kalle ta ya ɗaga gira alamun yana jinta. Ta ce, "Zan iya kiran umma na yanzu?" Kai ya girgiza alamun a'a. Da hannu ya yi mata alamun ta bari sai da safe. Daga haka ya fita bai ce komai ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da Faɗakarwa da nishaɗi a Whiteblood